Za mu yi magana akan abubuwan da ke faruwa. Kamar yadda ake nan ana ta cece-kuce akan abubuwan da suke nan suna wakana, abin da ya shafi Wifi Zone da Starlink. Kamfanin Starlink, lokacin da ya zaka a Nijar, ya ƙulla yarjejeniya da gwamnatin jamhuriyar Nijar akan ya zaka ya kafa sansanin shi a jamhuriyar Nijar. Lokacin an kira wannan kamfani ne zaka Nijar a babban birnin Yamai, an kai yarjejeniya tsakanin shi da gwamnati, inda an kai yarjejeniya da cewa ga kason da gwamnati zai samu, sannan ga kason da shi mai kamfanin Starlink zai samu. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne wanda yake da kamfanin Starlink, wanda Ba'amurke ne. An kira wannan tawaga ta kamfanin Starlink daga Amurka, sun zaka sun ƙulla yarjejeniya da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Tun wannan lokaci da an ka ƙulla wannan yarjejeniya, inda an kai kasafi yadda gwamnati zai samun nashi kaso, shi kuma mai kamfani zai samun nashi kaso. To wannan lokaci ne ya kamata a ce duk wanda zai sai wannan Starlink ga harajin da zai biya ko kuma ga takardar da zai yi kafin ya sami izinin wannan aiki da wannan wifi. Sai kasance ba a yi wannan bayani ba. To yanzu abin da 'yan ƙasa suke ganin cewa wannan wifi zone da Starlink da ake aiki da shi ya kasance ne yana neman ya sha ƙarfin su Airtel, su Moov, su Orange, su Telecom. Shi ne ya sa gwamnati ta ga cewa kamar kuɗin da take samu ga wancan kamfanuka na sadarwa na jamhuriyar Nijar ba ta samun su da Starlink. Idan an ka ci gaba da aiki da Starlink a cikin ƙasar Nijar, to zai kasance shi kamfanin sadarwa na jamhuriyar Nijar kenan ba za su samu yadda suke so ba. Shi ne ya sa talakawa suka ga cewa bai kamata a ce an daina aiki da wannan Starlink ba. Kuma idan zancen za a yi matakan tsaro ne za a ɗauka don tsaro, me yasa an kai magana cewa dole idan za ka sami takarda ta wannan, za ka yi amfani da wannan wifi sai ka biya kuɗi miliyan 5, sannan za ka samu damar yin izinin aiki da wannan wifi zone ko Starlink? Idan za a yi don tsaro ne, kenan ana iya ba da dama kowa ya zo ya yi rijista, ya sa sunan shi, sai ya yi aiki da wannan wifi domin tsaro. Amma idan an ka saka zancen kuɗi, talakawa sun fahimci wani abu daga ciki cewa don saboda a ba waɗancan kamfanuka dama ne domin su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Shi yasa an ka ce za a soke wannan wifi zone da Starlink, a daina aiki da su domin su kamfanuka na Airtel da Moov da Zamani su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Kamar yadda mutane sun kai ta kiranye-kiranye, sun kai ta kan ƙorafi da cewa wannan kamfanuka suna zaluntar 'yan ƙasa kuma suna cin karensu ba babbaka, suna yin abin da suka ga dama, suna satar kuɗin mutane da tsadar mega, kuma ga mega ba ƙarfi, ba inganci, kuma ga tsada. Kenan wannan kira da 'yan Nijar suke yi, ya kamata gwamnati ta ga tausan talakawa. Saboda idan dan talaka ne za a yi, to me yasa za a cewa talaka ya biya miliyan 5 kafin ya samu izinin aiki da wannan wifi zone? Wannan shi ne saƙon talakawan jamhuriyar Nijar suka ce a isar zuwa ga gwamnati domin a tausaya ma talakawa. Talaka shi ne ke shan wahala idan talaka bai samu damar yadda zai samu ya yi amfani da wayar shi ta tarho ba domin samun labarai daban-daban wanda suke saman réseaux sociaux. Abin da ya sa gwamnati ba ta sauraron talakawanta ta wata hanya, masu ba da shawarwari ta wani fanni don saboda cin gashin kansu su ne gwamnati take saurare. Talaka idan ya kawo buƙatar shi, shi ne gwamnati tana nan na don talaka. Kenan abin da talaka yake so shi ne gwamnati za ta yi, ba sauraron wasu wanda suke ba da shawara domin a bi umarninsu ba. Don haka abin da muke gani, shi dai wannan kamfani na sadarwa shi ne ya kasance gwamnati ta sa ma ƙaimi domin su ga cewa sun sauƙaƙa ma talakawa, sun kawo sauƙi idan za a daina aiki da wannan wifi zone ko Starlink. Amma zancen a ce mutum ya cire kuɗi sefa miliyan 5 ya tafi ya nemi izinin aiki da wannan wifi zone, kuma shi idan zai kasuwanci da shi dala 40, dala 20 ne, dala 1 yake biɗa ga mutane domin ya saida musu wannan wifi domin su yi amfani. Kenan in ka diba ga wata nawa ne zai haɗawa duk a shekara ma idan yana haɗa wannan miliyan 5? Kenan abu ne wanda bai kamata ba. Wannan ana ƙarfafa ma kamfanin sadarwa na ƙasar Nijar cewa da su Airtel, su Moov, su Zamani, Domin su samu yadda suke so su yi abin da suka ga dama a cikin Nijar. Amma idan an ka ci gaba da aiki da wannan Wifi Zone da Starlink, dole ne su ma su saddako kuma su sauko. Idan da an kai ƙiyasi cewa idan an ka ci gaba da aiki da Starlink, gwamnatin Nijar za ta tafka hasara ta kuɗi, maƙudan kuɗi masu yawa, don da wannan kamfanuka na Airtel da Zamani da Moov suna zuba zunzurutun kuɗi masu ɗimbin yawa ne. Shi yasa gwamnati ta ɗauki wannan mataki na hana aiki da Wifi Zone da Starlink, dan an ka ɗauki wannan matakai na cewa dole sai mutum ya zuba kuɗi miliyan 5. Idan mutum na da kuɗi miliyan 5 da ya tiya wannan rijista ta Starlink ko Wifi Zone, ƙara ya tiya sa su ta wata hanya domin ya ci amfanin su.